Bismillahirrahmanirrahim. Mungun Nufi. Babi na 30. Wannan yini sun yi shi ne suna masu faranta ma juna. Wajen sallar magariba ta kwanta sai bacci. Lokacin ya ɗan fita baya nan. Wajen isha'i ta ji dirin motoci. Kafin ta ji buɗa ko ta ina ana shigowa falon. Da alamun 'yan kawo uwar gida ne suka shigo gidan. Ji ta gabanta ya faɗi. Da sauri ta soma karanto addu'o'in cikin bakinta. Sai ta ji ta samu natsuwa. Har wajen ƙarfe 9 suna gidan kuma babu wanda ya kira ta bare su zo ƙofar ɗakinta. Haka ta zauna tana jin jikinta yana rawa. Tana jin suna fita suna habaice-habaice da alamun akwai wata a ƙasa kenan a tare da 'yan uwan matar. Ita dai duk ta tsure saboda gani take kamar za su shigo su yi mata duka. Hankalinta bai kwanta ba. Sai da ta ji sun fice gidan ya yi tsit. A jikin labulen ta ci gaba da zama a tsorace. Wajen 10n dare Asad ya dawo ɗakinta ya soma shigowa, sanye da manyan kaya da leda guda biyu a hannunsa. Shi dariya ma ta bashi da ya ga yadda ta takure a jikin labule. Ya ƙarasa gabanta bayan ya ajiye ledar ya kamo tattausan hannunta. Sarkin 'yan tsoro, ba fa ke ɗaya ba ce a gidan. Sanin za su kawo Mima ya sa na jima a waje. Ya faɗa yana ƙarasowa da ita santar ɗakin. Ta zame hannunta ta koma gefen gado ta zauna ta yi tagumi. Tana kallon yadda yake rage kayan jikinsa. Please a taimaka min da ruwan wanka madam. Ta miƙe kamar wadda ƙwai ya fashewa ta shiga toilet. Ya bi ta da kallo yana mamakin sauyawarta. Tun da suka haɗu daren jiya ya ga ta koma shiru-shiru mai azabar tsoro. Lallai darasin ya ba ta natsuwa. Ya saki murmushin gefen baki ya bi bayanta. Tana tsugunne tana haɗa ruwan. Sai ji ta ya tura ta cikin ruwan. Gaba ɗaya ta jiƙe kayanta. Bai ta yi aune ba ta ga ya bi ta cikin ruwan ya shiga rage musu kayan jikinsu. Sai da ya cuɗa su su duka biyun, har ya gama musu wankan bata koma daidai ba, sabida mamakin rashin kunyarsa. Haka ya naɗo su cikin tawul suka koma ɗaki. Shi ya shafa mata mai, sai wani nan nan yake da ita, kamar ƙwai. Ya ɗago ta zuwa gaban kayanta. A nan ta zame ta saka kayanta sannan ta dube shi. Ya saka jallabiya milk yana fesa turare. An fa kawo maka mata, ka zo nan ka zauna. Ta faɗi maganar tana danna abin da ke taso mata. Sabida burinta ta ga ya yi adalci duk da akwai wutar kishinsa a ranta. Ya kalle ta yana ƙunshe dariyarsa ya san mai take tsoro. I na san da ita ai, tunda a ƙasa na take. Ina son mu koma third round ne sai na tafi tunda korata ake. Da sauri ta saka hijabi tana zare ido. Har yanzu ba ta jin daɗi daga jikinta. Kawai tana dauriya ne don kar ya ce ta cika raki. Amma shi ɗin ba na wasa ba ne. A'a kwana ɗai-ɗai za a yi wallahi ka tafi wajenta yau na yafe jiya ai mun yi. Ya dube ta da mamaki. Yanzu Nura har mun kai matakin 'yar guduwa daga jiya kawai ashe za ki gaji da ni. Ya faɗa da alamun ba da wasa yake mata maganar ba. Wallahi da zafi. Kai kuma ba ka tausaya mini, ta faɗa da iyakacin gaskiyarta. Ya yi mata kallon yarinta. Nura akwai wauta. Kafin ya kaɗa kai ya fita ya bar mata ɗakin. Tana saurin gano fushinsa sai jikinta ya yi sanyi. Ta koma saman gado ta kwanta ta yi lamo. Ko kallon ledar da ya aje ba ta yi ba kuma ba ta yi sallar isha'i ba. Abin duniya duk ya haɗu ya yi mata yawa. Ta san fushi ya yi da ita. Yana fita ɗakin Aisha ya nufa. Yana jin zuciyarsa babu daɗi a kan abin da Nuru ta yi masa. Zaune ya tarar da Aisha fuska jajir ta ci kuka ta ƙoshi. Ya yi sallama murya a shaƙe ta amsa masa. Ya ƙarasa saman gadon ya zauna daga gefenta. Mai yake damun ki kike kuka? Ta yatsuna fuska tana ce masa, marata ke ciwo. Daman duk sanda zan yi MP sai na yi haka. Ya jinjina kai, Allah ya sawwaƙe. Ya zo kenan. Ta ji kunyar maganar tashi sai ta sunkuyar da kai a ƙasa. Kamar mai jin tsoro ya ɗora hannu saman nata ya kamo tafin hannunta. Ya shiga murzawa a hankali. Murya ƙasa-ƙasa ya ce sannu ko mu je asibiti. Ta girgiza kanta. Zafi nake ji, mu je falo don Allah wash. Ta faɗa tana zubo da hawaye. Shi ya taimaka mata ta cire kayanta ta saka rigar barci mai laushi. Suka jera zuwa babban falo. A ranta tana cewa duk za ku ci ubanku ne. A saman cinyar shi ta ɗora kanta tana murzawa a saman ƙirjinsa tana cewa, wayyo, jina nake kamar zan mutu. Sai hawaye sha.
Da rawar jiki Asad ya ɗora hannunsa a saman cikinta yana shafa mata, yana mata addu'a. Duk ya ji ba ya jin daɗin yacce take. A daidai wannan lokacin Nuru ta ji ba za ta iya zama Asad yana fushi da ita ba. Ta san yanzu yana ɗakinsa yana ƙunci, gwara ta lallaɓa shi ya tafi wajen matarsa. Ta sauko ƙasa ta zura silifas ta nufi ɗakinsa ta ga baya ciki. Sai ta nufi babban falo. Sai dai sautin da ta ji na kamar kuka ƙasa-ƙasa shi ya sa ta yi saurin ƙarasawa. Duk zatonta wani abun ne ya faru. Sai dai idanuwanta sun yi mata ƙazamin gani. Domin Asad ta gani zaune Aisha na kwance saman cinyar shi. Kanta yana ƙirjinsa, shi kuma ya buɗe rigarta yana shafa cikinta. Duk yacce ta so danne kukanta sai da hawaye ya wanke mata fuska. Namiji munafiki ne, wato ba za su yi a ɗaki ba sai sun fito falo ta gani. Da sauri ta juya, sai dai ina ya gano ta. Sai a sannan tunanin tana karatun likita ya faɗo masa. Ya ɗauke kan Aisha daga saman cinyar shi ya ce mata, "Bari na kira Nuru ta yi maki allura." Bai jira cewar ta ba ya ɗauke kanta ya bi bayan Nur. Tana shiga ɗakin ta kife a saman gado tana kuka kamar wadda Inna ta rasu. Subhanallahi Nuru, meye haka, kukan meye wannan? Dan Allah tashi mu je ki wa Mima allura, ba ta jin daɗi. In ma babu gayan kalar na je na siyo ki yi mata. Ya faɗa mata hakan wanda ta ji saukar maganar kamar saukar dalma a cikin zuciyarta. Ba zan yi allurar ba. Idan da kuɗinka a cikin karatuna sai ka faɗa na biya ka. Ta faɗa masa cike da rashin kunya. Meye na faɗin haka? Ke mai yasa wani zubin ba ki tauna magana, mai kuma na miki? Ko na miki laifi ne kafin na fita, ke fa kika kore ni. Ya faɗa yana tsare ta da ido. Ni ba komai na ce ba, cewa ne ba zan yi allurar ba. Don Allah ni ka fitar mini a ɗaki, kada zuciyata ta yi maka abin da za ka yi nadama. Ta faɗa tana kai dubanta jikinsa. Jiba yadda rigar shi ta ɗaga alamun saƙon Aisha ya fara ratsa shi. Ji ta kamar za ta mutu don takaici. Don Allah ki zo ki mata, ki ga yan nawa zan biya. Ya faɗa mata cikin kwantar da murya. Wallahi ko kai ne kake ciwo ba zan maka allurar nan ba bare ita. Tana faɗin haka ta shigewar ta bayi ta zura ki ta bar shi a tsaye. Yana jiyo sautin kukanta wanda ta kifa kanta a jikin ƙofa tana yi. Ji ya zuciyar shi kamar za ta yi bindiga. Rigimar Nuru yawa gare ta. Ya ƙarasa gaban ƙofar ya shiga ba ta haƙuri. Na san kin ga Mima a jikina shi ya sa kike wannan boron. To ki yi haƙuri, ita ma fa matata ce. Dole na yi muku adalci, ki dinga addu'a a kan wannan kishin. Ba zan yi ba, ni kawai ka ba ni takardata na tafi gidanmu. Na gaji da wannan bala'in, ba za ka kashe ni ba. Zuciyata jin ta nake kamar za ta yi bindiga. Asad, ba zan iya ganin ka da wata mace ba, wallahi ba zan iya ba. Sai ta hau kuka wiwi kamar za ta shiɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yake nanatawa. Wato Nuru irin matan nan ne masu kishin tsiya. Kishi mai mugun zafi. Ya sassauta murya. Na ji na yarda zan zauna da ke ke ɗaya, ki yi haƙuri. Ki buɗe ƙofar kada ki yi wa kanki illa a banza. Ki yi haƙuri za mu yi magana gobe, amma ki buɗe ƙofar ko na ɓalla ta. Ya faɗa muryar shi tana rawa. Ni kuma ka ɓalla ƙofar sai dai ka fito da gawata. Ni kawai ka fice mini daga ɗaki na ce maka. Ta faɗa kamar mai ciwon iska. Asad ya dafa kai. Allah kana jarabtar mu da abin da muke tsananin so. Ni kuma tawa ƙaddarar kenan macen ma ƙaramar yarinya. Da ta juya ni kamar waina. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ya fito da wayar shi a dole ya kira Jidu saboda yana da lambarsa. Ɗazu da ta kira ya yi saving. Daga ɓangaren Jidu. Jidu yana ganin kiran wajen 11 sai ya ji tsoro. Sai ya tashi daga wajen kwanciyar shi ya shiga ɗakin Inna. Inna, mijin Nuriyya ne ke kira na. Ni kam na tsorata balantana in ɗaga. Inna hannu na rawa ta ɗaga wayar ta ji sallamar Asad ya gyara murya. Cikin jin nauyi ya shiga cewa, Inna, Mama ki yi haƙuri don Allah, Nur tana da matsalar iska ne? Cike da mamaki Inna ta ce, ban gane ba Aliyu. Yi min bayani, faɗuwa ta yi? A hankali ya shiga zayyana mata abin da ke faruwa. Sai dai ya ɓoye ganin da ta yi masa da Aisha sabida kunya. Salati Inna ta hau yi. Wato yarinyar nan ba za ta bar ni na huta ba don ubanta. Haka aka ce don ita kaɗai aka halicce ka?
Kishiya ai halak ce, ba ta gani na a gidan nan? Ni ɗaya ce? Idan soyayya ce ta gaya min da malam wanda ubana shi ya riƙe shi, kuma ya ba shi aure na, amma da ya tashi ƙaro aure ubana shi ya ba shi sadaki, kuma muke zaune lafiya ni da Sabuwa. Ni wannan fitina ta Nuri ba daga wajena ta gado ta ba. Kai kuma idan ka zauna lallaɓa ta za ta raina ka a banza. Ka zama mijinta ce. Wanda duk sanda 'yan uwanka suke mata sai sun tsane ta, muddin za ta mayar musu da ɗan uwa sakarai. Sabida haka sai ka jajirce kai mata jan ido. Kai in ta kama da duka ni na baka dama ka zane min ita tas. Yanzu ba ta wayar ne mata magana. Shi dai Asad jin Inna yake, ina zai iya dukan Nuri. Faɗa ma sai ya kai zuciya nesa yake mata. Ai ba mallaka ba, yana jin kafi mallaka ma ta yi masa. Shi fa akan Nuri ya zama mijin kanta ce ma. Ya ƙarasa gaban toilet ɗin yana mata magana. Mama tana waya, ki fito ki amsa. Ai jin ya ambaci Inna ya sa jiki na rawa ta buɗe ƙofar ta fito. Duk fuska kumbure ta ci kuka ta ƙoshi. Wayar na hannunsa Inna ta hau faɗa da yake a handsfree wayar take. Don ubanki idan kin kaso aurenki ki nemi wata uwar ba Binta ba. Ni haka kika ga ina wa ubanki, yaushe za ki kwantar min da hankalina? Makarantar da na biya kuɗi mai yawa don ki yi kin fara rimi-rimi da basirarki da komai kika liƙe sai yaron nan. Shi ma ya liƙe sai ke, kuka yi auren nan, amma ba za ki bar hankalina ya kwanta ba. A kanki aka fara kishiya, kwana ɗaya jal an fara kawo min ƙararki saboda rashin kunyarki. Wannan taurin kan naki zai kai ki ga wuya idan ba ki ajiye shi ba. Ta inda Inna take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ya kai Nuri na kuka tana ba wa Inna haƙuri, daga ƙarshe Inna ta ce, to ki yi da gaske baƙin cikinki ya kashe ni, shi kuma ki sire masa ya rabu da ke. Wallahi kin kaɗe ba ki da wani gata kuma. Sai Nuru ta hau kuka sosai tana ci gaba da ba wa Inna haƙuri. Ba ni za ki ba wa haƙuri ba, mijinki za ki ba wa. Kuma ki yi min alƙawarin ba zai ƙara kawon ƙararki ba. Da sauri ta ce, na yi Inna, ki yi haƙuri. Inna ta katse wayar, Asad ya zura wayar a cikin aljihun jallabiyar shi. Haka kike so ko? Ya faɗa ba tare da ya sakar mata fuska ba. Na daina, ka yi haƙuri. Ya haɗe ta da jikinsa yana zuba mata hucin numfashinsa. I love you, Nurina. Kai wallahi ƙarya ne, yanzu a mazan nan ba a samun irin haka. Allah dai ya kyauta, na mazan yanzu da suke jira tuni za su kwakwaɗe ki da mari. Ya faɗi yana ɗora bakinsa a saman busasshen leɓɓanta. Ya shiga tsotsa, tare da ɗora hannunsa saman ƙirjinta yana juya ta, yadda ran shi ya so. Yana jin wutar ƙaunarta, tabbas auren Aisha ƙaddarar shi ce, amma soyayyar Nuru rayuwar shi ce. Sun jima a haka sannan ya sake ta yana mayar da numfashi. Da sauri ta yi cikin bayi ta ɗauro alwala ta tada sallah. Shi kuma ya tsuguna a gabanta har ta idar. Na tafi? Ya tambaye ta. Allah ya tashe mu lafiya. Ya tashi ya gaba yana waigenta. Da sauri Aisha ta yi ɗakinta tana danna kukanta. Sabida duk abin da suka yi tana jin su a laɓan da ta yi musu. Wannan barikin da ta yi na ƙaryar ciwon mara bai haifar mata da ɗa mai ido ba. Domin shi ya ƙara bayyana mata tsantsar son da Asad ke wa matar shi. Uwa uba kuma, laɓan da ta yi ya sa ta jiyo abin da zai hana ta barci. Tana hawa gado yana shigowa. Da sauri ta lumshe idanuwanta tana baccin ƙarya. Bai tashe ta ba sai kawai ya cire rigar shi ya rataye a jikin ƙofa ya kwanta a saman sofa. Ya ɗaura hannun shi a tsakanin kanshi yana mai lumshe idanu. Bakin Nuru kawai yake hangowa sanda yake kissing ɗinta. Ya haɗiye wani mugun yawu tare da shafo gemun shi. Yana mai sakin ƙayataccen murmushi. Ya rasa wa ya fi son wani a tsakanin shi da Nuri. Tunanin nashi ne ya katse lokacin da ya ji nishin Aisha daga saman gado tana faman juyi. Da sauri ya miƙe ya nufi gadon yana cewa, sannu ko mu tafi asibitin? Wata wawuyar miƙa ta tana turo ƙirjinta gaba tare da matso ruwan hawaye daga cikin idanuwanta. Ya nemi kusa da ita ya zauna a ɗarare kamar mai jin tsoronta. Sannu, ya ci gaba da jera mata, wadda sam ita ba haka take so ba. Ta fi son ta ji yana rarrashinta yana ba ta kulawa, kamar yadda ta ji yana yi wa Nur. A hankali ta murgino da kanta saman cinyar shi ta ci gaba da kukanta, wanda shi Asad Duk zatonsa ciwon marar ne ya saka ta kukan, wanda ita kuma kukan takaici ne da baƙin ciki, wanda ya tokare mata maƙoshinta. Cikin haka bacci ɓarawo ya kwashe ta, duk ta takure a jikinsa tana sakin numfashi. Ganin kamar tana jin sanyi ne ya sa ya haɗa ta da jikinsa, ya ja musu bargo. Yana tunanin abin da ya sa Nuru ta ce ya kwana wajen Aisha, sabida kowacce ta samu kwana ɗai-ɗai, kafin kuma ya yi na amarci tare da rabon kwana. Ya saki murmushin soyayyarta a hankali ya ce, "'Yar rigimata kenan, tana son na yi adalci, sai dai kishina ya hana ta sukuni." Daga haka ya lumshe idanu sai bacci. Wajen ƙarfe 1n dare fitsari ya kama Aisha. Da sauri ta miƙe ta tafi toilet a guje. Sai dai tun kafin ta tsuguna fitsarin ya gama wanke mata jikinta. Da mamaki ta wanke jikin nata ta fito. Sai dai kafin ta kai gado ya ƙara taho mata. Haka ta kuma komawa toilet ɗin. A taƙaice sai da ta yi fitsari ya fi sau 5 a lokaci ɗaya. Tsabar kiɗima ta ma kasa komawa baccin. Sai ta zauna saman sofa tana gyangyaɗi. Sai dai a wannan gyangyaɗin ma fitsarin ya jiƙa mata jikinta. Kuma abin mamaki, fitsarin yana zuwar mata ne babu shiri. Kawai sai dai ta ji ɗigar shi. Bacci Asad ya yi sosai, sabida jiya ya yi kwanan aikin, shi ya sa bai yi bacci ba. Yau kam alhamdulillahi ya samu bacci. Bai tashi ba sai gefen asubahi. Wani yam ya ji tare da haɗaɗɗen wari a cikin ɗakin. Sai da ya miƙe sosai ya ji zarni na dokar masa hanci. Ya laluba bai ji Aisha ba, sai ya ware sosai. Ya saita kallonsa gare ta wacce ta yi wuri-wuri da ido a kan sofa ta rafka tagumi. Ya sauko daga saman gadon ya nufe ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu.
Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.